A 'yan kwanakin nan babu abin da ya fitar da hankalin mutane kamar labarin rabuwar auren Sani Danja da matarsa Mansura Isa. Labarin ya fara ne tun daga ranar Laraba da ta gabata, inda ita Mansura Isa ta bada sanarwa a shafinta na Instagram, inda ta sanar da cewa ba sa tare da mijinta, wato Sani Danja. To sai dai bata yi wani ƙarin bayani ba, sannan kuma bayan ɗan wani lokaci da suka labarin sai ta yi sauri ta goge shi, bayan nan kuma bata ƙara cewa komai ba game da lamarin. Mun yi ta ƙoƙarin samun ta a waya domin jin cikakken labarin, sai dai Mansura Isa bata ɗaga kira mu ba, sannan kuma shi ma Sani Danja ba mu samu cikakken bayani daga bakinsa ba. Domin da muka matsa mar masu ya ce tunda ita ce ta wallafa bayanin, a jiya nemi cikakken bayani daga wajenta. Maganar rabuwar Sani Danja da Mansura Isa abu ne dai wanda ya zo mutane da bazata, domin kuwa su ne ke kafa hujja da su a cikin 'yan fim a misalin masu yin aure da suka daɗe ba su rabu ba. Kuma Allah ya musu arzikin har yara guda huɗu, mace ɗaya maza uku, sannan kuma a daidai lokacin da suke yin faru ne sun kusa cika shekara 14 da auren nasu, domin kuwa an ɗaura auren nasu ne tun a watan Yuni a shekara ta 2006, sai kuma wannan kaddara ta faɗa musu. Amma bincike da muka yi akan lamarin da wata majiya da ke gidan Sani Danja ta tabbatar mana da cewa sakin ya faru ne bayan sallar nan, kuma tuni Mansura Isa ta bar gidan da zama. Sai dai duk wani ƙoƙari da muka yi domin jin abin da ya kai ga rabuwar ba mu samu cikakken labarin ba. Dama dai ba wannan ne karo na farko ba da suka fara rabuwa, domin kusan shekara 7 da suka wuce a baya mun samu Sani Danja ya taɓa sakin Mansura Isa, wanda suka ɗauki tsawon lokaci ba sa tare, sai kuma daga baya aka shirya. To sai dai a wancan lokacin da yake labarin bai yaɗu ba, shi yasa ba a sani ba, amma yanzu da yake magana daga Mansura Isa ta fito, shi yasa magana ta yi saurin yaɗuwa kamar wutar daji, kuma shi yasa jama'a ba su ɗauki abin da sakin wasa ba. Abin da mutane suke ta fata shine Allah ya sa Sani Danja da Mansura Isa su koma. To sai dai abin tunanin ana shine babu tabbas akan maganar koman, ganin an taɓa yin saki a baya. Don haka yana da wahala a ce sakin bai kai uku ba, saboda in har ta kai uku to babu damar ta yi koman, sai dai in ta yi wani auren daga baya. Amma wasu suna ganin kamar saki uku ne yasa Mansura Isa ta san da cewa yanzu ba sa tare da mijin nata, wato Sani Danja. To kuma dai menene, yanayi na lokaci zai tabbatar da ko saki nawa ne yadda aka yi, kuma da gaske sakin ya tabbata kamar yadda Mansura Isa ta bayyana, ko kuma dai hawa dokin zuciya ne irin na mata. In dai sakin ya tabbata, to Sani Danja da Yakubu Muhammad sun zama wasu manyan goraye a cikin masana'antar fina-finan Kannywood, domin Yakubu Muhammad ya fashe sama da shekara 5 ba shi da mata, yana nan zaman goranci, to kuma ga Sani Danja shi ma ya bi sahunsa. To Allah ya daidaita tsakaninsu. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.